Jami'an kiwon lafiya a ƙasar Amurka sun faɗa jiya Laraba cewa an samu mutum na farko da ya harbu da sabon nau'in corona na Omicron mai saurin yaɗuwa a jihar California da ke kudancin ƙasar. Dakarun da ke goyon bayan gwamnati a ƙasar Habasha sun sake kwato garin Lalibela da ke arewacin ƙasar, wani wurin tarihi na Majalisar Ɗinkin Duniya, a cewar ofishin Firaminista Abiy Ahmad. Karancin allurar rigakafi a nahiyar Afirka ya sa tana fatan samun ƙarin alluran COVID-19, yayin da kamfanin harhaɗa magunguna na ƙasar Afirka ta Kudu yake gab da zama na farko a Afirka da rarraba su domin sayarwa a sassan nahiyar.
Kanin labaran kenan. To, kamar yadda kuka ji, hukumomi a Najeriya sun sanar da samun mutum na uku ɗauke da sabon nau'in cutar corona mai saurin saukin kamawa da ya sa hukumomi ɗaukar mataki.
Mu matsayin da muka ɗauka a Najeriya, sun ɗauki rigakafin nan da muke bayarwa.
Batun mai da aikin gwamnati ya koma kwana 4 a mako da gwamnatin jihar Kaduna ko kuma gwamnan Nasiru El Rufa'i ya yi ya janyo kace na ce, lamarin da masu kula da lamura ke gani ba nan gizo ke sakar ba.
Duk wannan abubuwa ne wanda Bature ke kira misplacement na priority. Abubuwan da suka damu mutane ba shi ya dame su ba.
Sai kuma shirin Domin Iyali da a yau zai fara bibiyar waɗansu daga cikin batutuwa da muka taɓo a shirin wannan shekarar mai karewa, amma kafin mu kai ga waɗannan duka, ga halin da duniya ta wayi gari.